Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A kafan nan taku dai wacce take watsa muku al'amuran da suka jibanci yau da kullum. Wato da ake wa laƙabi da Taskar Al'umma, wacce aka samar da ita domin ku, ku al'umma. A yau dai, wato ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tsunduma cikin wata wasiƙa wanda Muhammad Lawan Gusau, ɗan gwagwarmaya, ɗan buri da kuma kishi da haƙidar kare haƙƙin bil'adama, ya turo mana wato a yau ɗin nan. Ba don komi ba, domin mu karantawa al'umma su san halin da ake ciki, duba da yadda ya ringa samun bayanai da kuma wasu rubutattun wasiƙu ta ƙarƙashin ƙasa, musamman ta kafar sadarwa, na cewa wannan tarzoma da ke faruwa a Kannywood har yanzu bai ce uffan ba, bayan kuma an san shi da tofa albarkacin bakinsa muddin aka taɓa wani al'amari da ya shafi addinin Islama ko kuma ya shafi al'adar Malam Bahaushe ko kuma ya shafi ƙabila da wasu al'amura na yau da kullum. Amma jinsa shirin ya sa wasu da yawa daga cikin waɗanda suke bibiyarsa kuma suke sauraron jin abin da zai faɗi, jin cewa a ransu tamkar ko ya yi ƙasa a gwiwa ne. Hakan ya saka ya ce al'amura ne suka sha kansa, wanda ya labarta mana abubuwan da suka faffaru wanda ya saka bai samu damar rubuta wata takarda ko kuma kawo martani ko ɗauki ga wannan al'amari ba, wanda wannan sirri ne nashi. Amma dai ga wasiƙar shi, za mu tsunduma tsundum cikinta domin mu karanta muku ba'asin da ke ɗauke a cikin wasiƙar daga nan Taskar Al'umma. Wasiƙar tashi tana ɗauke da kwanan watan wato 15 ga watan 2 shekara ta 2022. Ya fara da cewa, A'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahi rahmanir rahim. Ya ce, na fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ya kuma ce tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a bisa shugabanmu, annabin rahama, annabin salama, annabin sawaba, annabin zaman lafiya, ɗan gatan Allah, Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bayan haka mu sani al'umma cewa Allah subhanahu wa ta'ala baya zalunci, kazalika ya haramta zalunci akan bayinsa. Cikin wasiƙar Muhammad Lawan Gusau ya ci gaba da cewa, ina mai da magana ne ko kuma in ce ba'asi kan takaddamar da ta ringa faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood akan 'yan wasan Hausa. Kan batun wani shiri da aka gabatar da dattijuwa wadda aka fi sani da Mama Tambaya a cikin wani shiri da BBC Hausa ke gabatarwa wanda ake wa lakabi ko kuma take da mai daga bakin mai ita. Inda wannan dattijuwa aka yi mata tambaya kuma ta ba da amsa, domin wannan shiri ne dama da yake yi wa mutane tambayoyi akan gwagwarmaya ta rayuwarsu da inda suka faro da kuma matakin da suke, inda ita kuma Mama Tambaya ta faɗi ita ma nata ƙalubalen, wanda hakan ya sa cibi ya zama ƙari. Menene ya faru? Ku ci gaba da biyo Muhammad Lawan Gusau cikin batunsa a wannan wasiƙa. Muhammad Lawan Gusau ya ɗaura da cewa, a taƙaice saƙona ga 'yan wasan Hausa, wato 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, in za ku yi zage-zagen ku, to ku je can ku ta yi, amma ku bar wannan baiwar Allah ta huta, don ta faɗi ra'ayinta ne kawai, wanda dokar ƙasa ta ba kowane ɗan ƙasa dama ya faɗi. Kuma gidan rediyo na BBC kafa ce ta yaɗa labarai wadda duniya ta san su, duk manya-manyan jarumai kuma su ma fa an yi wannan hira da su ta kuma wannan kafa ta BBC, wanda su ma sun faɗi nasu ra'ayin ta fannin faɗin nasarorin da suka samu da kuma saɓanin haka, musamman a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Irin wannan abu ne da aka yi wa Bashir Ciroki, kuma wannan baiwar Allah ita ce ta biyu. Wannan takaddama da kowa yake ta faman Faɗin albarkacin bakinsa kuma har ta kawo cece-kuce wanda Nazir Ahmad, mawaƙin tsohon sarkin Kano, ya yi a kan zantawa da aka yi da ita wannan baiwar Allah. Da bayanin da ta yi na irin ci gaban da ta samu da kuma faɗi tashi da ta yi a wannan masana'anta, domin shi dai Hausa ba dabo ba ne. Ya ƙara da cewa mun san mafi yawancin 'yan Kannywood ba cikakkun Hausawa ba ne, kowa ya san wannan batu. Cikakken Bahaushe zai ga tamkar ana yi wa Hausa da Hausawa karan tsaye a cikin al'amuran harshen da ke na asali gare su. Ya ci gaba da ɗora batunsa, ya ce shi yasa a satin da ya wuce Majalisar Dokokin Najeriya ta Tarayya ta ɗauki matakin ɗaukar doka akan 'yan wasan fim na arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya domin irin gagarumin gudunmawar da suke bayarwa a sakamakon yadda ake yawan garkuwa da kuma yadda ake sace mutane a sakamakon fina-finan da suke yi. Tuni dai an yi ma dokan karatu na farko da kuma karatu na biyu, kuma da zaran an kammala karatun dokar na uku za a kai ma shugaban ƙasa ya sa hannu. In ma ba a san da wannan doka ba, to ya kamata kowa ya sani, a cewar Muhammad Lawan Gusau. Muhammad Lawan Gusau ya ci gaba da cewa lokacin da wannan cece-kuce fara, kamata yi a samu manyan daraktoci da furodusosi da kuma ƙungiyar mata na Kannywood, musamman shugabansu Ismaila na Abba Afakallah a ƙarƙashin jagorancin Alasan Kwalli, domin shine shugaban 'yan wasan fina-finan Hausa wanda za a gabatar da koke a wurinsa, wanda daga nan za a kafa kwamiti domin bincikar wannan magana da kuma wannan cece-kuce a ƙarƙashin jagorancinsa, kamar yadda aka kafa irin wannan kwamitin ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda manyan malamai wato na Izala, Ɗariƙa da Tijjaniya, Ƙadiriya suka haɗu suka ɗunguma zuwa wajen mai girma gwamna akan zargin da suka yi wa Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Yanzu magana na gaban kotu, ba a da bakin magana akan wannan batu, amma malamai sun bi doka da oda. Wannan shine ya kamata a yi a lokacin da wannan takaddama ta soma. Ya ci gaba da cewa a gaban irin wannan kwamitin za a yi bincike a bainar jama'a ko kuma a asirce, abin da ake kira da fair hearing, inda mutum zai miƙe tsaye ya kuma gabatar da kansa, ya tambayi shi Naziru Ahmad ya ce, ni ne darakta wane, na ƙalubalance ka da ka faɗa min mutum ɗaya ko mace ko namiji wanda na danne masa haƙƙinsa ko na yi masa ko na yi mata biyan wulaƙanci. Sai cikin mata ma ɗaya daga cikinsu na iya miƙewa, ita ma ta gabatar da kanta ta tambayi Naziru Ahmad ta ce, ni ce wance, na ƙalubalance ka da ka faɗa min wacce aka ce ta ba da kanta domin a shigar da ita fim a sanadiyar rashin kuɗi. Ya ci gaba da cewa amma ya kamata a sani cewa shi Naziru Sarkin Waƙa bai ce ki ba da kanki a kwanta da ke ba, ya kamata a riƙe wannan. Ya ce haka za a ba kowa dama da kuma lokaci da wannan kwamiti zai aikinsa ya kuma gudanar da bincikensa domin kowa ya tabbatar da abin da yake zargi ko kuma yake kirari da fahimtarsa da kalaman Naziru Sarkin Waƙan. Ya ce amma sai ba a yi hakan ba. Shi kuma Naziru Ahmad abin da za a tsammani daga gare shi shine gamsassun amsoshi. Idan kuma ya gasa yin hakan, to tabbas akwai zaɓi guda biyu. Zaɓi na farko shine ya nemi gafarar al'umma ya kuma janye kalamansa, wato wannan shine zaɓi na farko. Zaɓi kuma na biyu shine idan har ya tsaya kan matsayarsa bai kuma janye kalaman da ya yi a kan masana'antar ba, to tabbas wannan kwamitin sai ya haɗa binciken da ya yi ya miƙa shi ga jami'an 'yan sanda domin faɗaɗa binciken. Daga bisani a tattara bayanai a miƙa Naziru Sarkin Waƙa zuwa ga kotu domin ya girbi abin da ya shuka ta fuskar shari'a, a cewar ɗan gwagwarmaya Muhammad Lawan Gusau. Lawan Muhammad Gusau ɗin ya ci gaba da cewa Amma ba a fito kafafen sada zumunta na zamani ana zage-zage ba, ana kuma cece-kuce. Wannan tamkar zubar da mutuncin Malam Bahaushe ne da ma harshen Hausa da al'adun Hausawa baki ɗaya, wanda wasu daga cikin al'adun Malam Bahaushen sun yi karo da koyarwar addinin Musulunci. Don haka ni Muhammad Lawan Gusau, a lokacin da na kai kokena ga hukumar kula da fataucin yara da kuma hukumar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma hukumar 'yan sandan Najeriya bisa zargina da na ɗaura akan wata jaruma 'yar wasan Hausa mai suna Nafisa Abdullahi. Idan har ba ku manta ba, a kwanakin baya kuma ni kaina har na samu gayyata domin gabatar da hujjojina na dalilin zarge-zargen da na tura a kanta, kuma na gabatar da hujjojina a rubuce, kuma ita kanta an gayyace ta wannan hukumomi, kuma ita ma ta ba da nata irin kalar ba'asin. Muhammad Lawan Gusau ya ƙara da cewa, jama'a, yau wani babban al'amari ya faru a ƙasar mu Najeriya, ya ce akan DCP Abba Kyari, wanda aya ne ga duk wani ɗan adam, don haka a bi duniya a hankali, wanda a da yana kula da ɓangaren mutane masu garkuwa da mutane, wanda hukumar kula da manyan laifuka na duniya ta Amurka ta jefa zargin da aka dakatar da shi, wanda ku kanku kun sani 'yan wasan Hausa a lokacin da yake kan ƙadaminsa tabbas kun fi kowa ƙaruwa da shi, domin babu wanda kuke miƙawa al'amuranku kai tsaye kamar DCP Abba Kyari. Da ba za mu taɓa mantawa ba, akwai lokacin da muke waya da wata jaruma akan wani kes, kai tsaye sai take faɗa min cewa ai shi wannan kes ɗin yana hannun DCP Abba Kyari. Har nake ce mata, amma DCP Abba Kyari, karki manta, yana ƙarƙashin wato shugaban 'yan sanda na Najeriya, Inspector General na 'yan sanda. Amma yanzu gashi wani al'amari mara daɗin ji, an kama shi dumu-dumu da hannu a fataucin wato faudar Iblis. Allah Ubangiji ya bashi ikon cinye wannan jarabawa, a cewar Muhammad Lawan Gusau ɗin. Lawan Muhammad Gusau ya ci gaba da cewa, bugu da ƙari, ina yabawa Ali Artwork, wanda aka fi sani da Maɗagwal, domin ya faɗi gaskiya duk da kasancewar al'umma ko kuma jama'a sun yi ca a kan shi. Ya kuma ce ga misali yanzu da zan baku, inda aka ɗaura ma mataimakin gwamnan jihar Zamfara wato wasu zarguguna ko kuma zargi da ake masa har guda uku, kuma yanzu haka an kafa kwamiti domin tabbatar da bincike akan zargin da ake masa. Allah kuma ya ba kwamitin ikon tsaida adalci da kuma gaskiya, domin mu 'yan Najeriya ne kuma mutane ne masu bin doka da oda. Ya ci gaba da cewa, a matsayina na ɗan ƙasa kuma mai kishin al'ummar wannan ƙasa tamu ta Najeriya, na rubuta takardun koke ga shugaban ƙasa, shugaban 'yan sandan Najeriya da kuma shugaban alƙalin alƙalai na Najeriya da kuma hukumar kare haƙƙin bil'adama da ke can ƙasar Ingila akan wata yarinya mai suna Hanifa wadda aka yi garkuwa da ita kuma aka kashe ta daga ƙarshe, duk da kasancewar dai yanzu magana na kotu. Kazalika kuma akwai wani ɗan sanda a jihar Kano mai suna Inspector Friday wanda ke haɗa baki da mutane don damfarar al'ummar jihar Kano. Har ya kai yana yi wa 'yan jaridun Kano barazana, wanda kowa ya san wannan takardama da aka yi da babban manajan gidan rediyo na Freedom a Kano. Kuma ni ne na rubuta wasiƙa zuwa ga shugaban 'yan sanda na Najeriya, inda aka kafa kwamiti a kansa, kuma gaskiya ta yi halinta. Don haka ya kamata a ce 'yan uwanmu 'yan wasan Hausa su yi koyi da irin wannan al'amari. Amma kash, sai dai kun bari wasu bara gurbin 'yan wasa sun shigo cikinku domin neman kuɗi da kuma suna, kamar yadda wata yarinya 'yar jihar Zamfara mai suna Sumayya ta shigo ba tare da yarda ko amincewar mahaifinta ba, a cewar Muhammad Lawan Gusau. Wannan dattijuwa da ake takaddama a kanta, baiwar Allah, kamar wadda ya mutu ne, kuma mamaci ko mamaciya baya buƙatar komai kamar addu'a. Idan aka duba yawan shekarunta sai a yi mata uzuri, domin wasu na cewa rikicin tsufa ne ya kama ta. Yanzu labari ya koma kamar wani wasan kwaikwayo, inda wani jarumi mai suna Mustapha na Buraska ya fito a tasha Wato YouTube, yana cewa wai shi ne ya kama mata gida lokacin da ta bar aiki a jihar Kano, kuma duk sati 2 yana kai mata kuɗin abinci. Sai ya ƙara da cewa sai kuma shi Ibrahim Sharukan shi ma ya fito da nashi ba'asin, amma kuma na ƙalubalance shi ya fito ya yi cikakken bayani game da ita wannan dattijiya, domin ya ce lokacin da aka rusa mata gida da take ciki wanda mallakin jihar Kano ne, sai ta kira Sarki Ali Nuhu inda ya umarce ta da ta kawo abin da Allah ya hore mata, sai kuma ta kawo, wanda shine ya sai mata gidan da take ciki yanzu. Don Allah muna so mu ga hoton wannan gida da aka ce an sai mata da takardun kuma gidan da kayan alatun da ke ɗauke a cikin wannan gidan don mu gani. In kuma ba mu gani ba, to za mu ɗauki matakin doka a kansu daga ƙaramar kotu har zuwa kotun Allah ya isa, domin abin ya zama tamkar cin mutunci da cin zarafi ga wannan dattijuwa. Za a iya bibiyar wannan ba'asi a kafar sadarwa ta zamani. A ƙarshe Muhammad Lawan Gusau ya yi kira da cewa mu yi koyi da maganar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda ya ce ku girmama mai furfura ko da ba musulmi ba ne. Allah ya ba mu zama lafiya ya kuma tsare mu daga sharrin miyagun mutane, domin nima na rabauta ko in ce na kuɓuta daga wajen masu garkuwa da mutane daga hanyata ta dawowa daga Abuja, wato a garin da ake kira garin Rajana. Sa hannu Dr. Muhammad Lawan Gusau, mai kishi gami da rajin kare haƙƙin bil'adama a Najeriya.